Ba za ka wuce wannan bidiyon ba matuƙar Allah ya so ka ƙare da ni. Bari in faɗa maka wani sirri wanda za ka haɗa ya yi saboda furfuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka tura ma 'yan uwa ahalillahi masoya manzon Allah ɗan uwana, saboda sannan da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma kowa fatan alkhairi. Abinda Hausawa suke cewa Allah ka fishe mu bakin duniya mai wuya. Yau ina tare da asiri guda biyu zan ba da su kyauta in Allah ya so. Duka aka gwada za su yi da izinin Allah, kuma ba su da wahala. Na farko zan ba ku sirri ne na bakin duniya. Duk wanda ya ma ɗanka baki ko matarka ko kai kanka, akwai wanda zai ma baki kasuwa ka tarka lalacewa, akwai wanda zai ma baki ko nawa ka riƙa ya lalace, akwai wanda zai ma baki ɗanka ya koma yana shaye-shaye ya mai baki, akwai wanda zai ma ɗanka baki ya kasance ɗan ya bar albarka gaba ɗaya, kai ta bari barkarsa menene matsalar wannan yaron wai. Akwai wanda zai ma ɗanka baki karatu yake yi da yana kan hanya, ka ce mai yayi yayi, ka ce bari ya bari, amma karatun ya lalace ya koma wani layi daban wanda ba ka rasa gane ma kanshi. So don haka shi yasa ake cewa Allah ka tsare mu da bakin duniya mai wuya. Idan mutum ya tanka ma ka ce la ila fi Quraish, saboda baki da ido musifa ne. So don haka bar in baka magani na baki na yankan shakku da izinin Allah. Na biyu zan baka maganin mutuwar shari'a kowace iri ce, Allah zai baka rinjaye alfarman manzon Allah. Amma ka tabbata kana da gaskiya kai wannan dan Allah shi ba azzalumin bayi ba ne. Allah ya haramta zalunci ga kan kansa, haka zalika ya haramta wa bayinsa. Allah yana iya yafe maka komai idan ka bi laifin da ke tsakanin kai da shi. Amma Allah ya ce banda ka ci haƙƙin wani da wani, banda ka kashe wani, banda shirka. Idan kai wa'annan to lalle ka tabbatar da cewa sai ka dangana wutar jahannama in ba Allah ya so ka da rahamarsa ba, dan wala taqnatu min rahmatillah, rahamar Allah ta kiwaye dukkan halittun Allah, sai wanda ya ce baya so. Ine ma kowa fatan alkhairi. So wannan sirri bai da wahala. Na farko bari in baku na shiriya da ita ake haɗa wancan na baki. Shiriya idan baka santa ba ka yi tambaya, kar ka zo dan kimar manzon Allah kana damuna, bana so. Shiriya ka je ka samu shiriya, icce ne sunan shi kenan, shiriya sunanta shiriya. Ka dandake ta gabas da yamma, dama da hauni, gindi kusurwa huɗu, 1 2 3 4. Ma'ana da dutse za ka dandaka bawon ka ebo ka kwaro ka taho. Idan ka taho ana ebowa ranar Alhamis, ana ebowa ranar Laraba, duk za ka iya ebowa wannan ranar. Kuma sannan ana ɗiba shi ne da safe ko kuma da rana, ba a zuwa da yamma. Idan ka zo sai ka shanya ya bushe. In ka shanya ya bushe sai ka tankaɗe, sai ka daka, sai ka tankaɗe. In ka tankaɗe wannan garin da ka samu za ka riƙa zubawa a nono kana sha tsawon kwana 7. To alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi wani alƙali da ke iya shari'a da kai ba da ikon Allah. In dai aka fara albarkan manzon Allah, in za ka yi magana sai ya ji maganar nan tana wuce hankalinsa, tana daren masa tsakiyar zuciyarsa, sai ya gamsu da abin da ka faɗa. Duk inda za a je haka za a zauna. Amma Allah ba a zalimin sarki ba ne ba. Dan uwana ka zama na mai gaskiya, Allah zai dafa maka. Dan ta ko ta ina Allah zai iya gajiyar da kai in kasance baka jin tsoron Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. Na farko kenan. Tsakin nan da ka rage zaka nemi langabun tumfafiya, ma'ana ganyen tumfafiya yan ƙanana guda 3 wanda ba su buɗe baki ba. Ka nemi gora fari ka haɗa da wannan tsakin, shi ma gora farin guda 7 ka haɗa da wannan tsakin, ka haɗa ka dake shi kuma langabun tumfafiya guda 3. In ka dake su sai ka zuba su a cikin ƙwarya ko roba banda kwano, ka riƙa yin wanka amma ba soso ba sabuli. Wannan shi kenan. Albarkan manzan Allah tsawon kwana 3 za a yi wankan. Albarkan Muhammadin Rasulullahi in dai baki ne na nan duniya, albarkan manzan Allah duk uban da ya maka baki sai bakin shi ya koma mai, sai dai in alkhairi zai faɗa. Haka in ya faɗa alheri ya koma masa kaga ya ji daɗi. Amma in dai sharri zai faɗa, albarkan manzan Allah kuwa abin nan zai mai back down, zai koma mai in Allah ya yarda. So ina muku fatan alkhairi masoya daga almajirinku Halifan Fada Jibiya. Yau muna ranar Asabar, gobe Lahadi. Dukkan wani alkhairi wanda wannan rana ta hada ta Asabar, Allah ka hada mu da shi saboda Annabi Muhammadu. Abinda ba ma so Allah ka san shi, Allah ka yi mana iyaka da shi saboda hasken goshin manzon Allah. Wanda ya tura wannan bidiyon a gurin wani ya ƙaru ko kuma ya tura iyayen da ya ji zai iya, Allah iya zunuban da ya Ubangiji Allah kankare mai saboda manzon Allah. Wannan sarka da nake bayarwa ina badawa ne dan Allah kuma dan manzon Allah, kuma a cikin su ni ma nake samun rufin asiri.
So don haka babu abin da za mu yi ma Allah sai godiya. An cire bakin ciki, an cire rowa, an cire kyashi, an ba da saboda Annabi Muhammadu. Masoya manzan Allah, aikin ku ku ɗauka ku gwada, ku samu lafiya da biyan buƙata daga gurin Allah, sannan kuma ku tura ma 'yan uwanku su ma su ƙaru. Ine ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da manzan Allah masoyana.